Ake gani shine Haruna Bashir, wanda aka kashe wa iyalinsa wata 7 da suka gabata. Yau gashi ya je umara, ya je haji, kuma mai girma gwamna ya bashi gida a Kwankwasiya City, sannan kuma ga amaryarsa nan da aka ɗaura wa aure a jiya. Dukkanin alkawarin da mai girma gwamna ya tabbata, kuma gashi nan har ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Mai girma gwamna zai yi hoto da gwamnoni da kuma wannan ango da amarya.
Kuma wani ƙari shine zuciyarsa ta karaya da farko, amma waɗannan abubuwa guda huɗu da mai girma gwamna ya masa, in a wasu ƙasashe ne mutane kashe kansu suke in sun shiga irin wannan musifa. A yanka maka mata, a yanka maka 'ya'ya guda shida, ya zama kowa ba kowa a gidan sai kai kawai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba mu yabawa wanda ya abin alkhairi a inda muke ganin ya zame, kuma mu ankarar da shi, tunda ba mu da hanyar da za mu gyara man mu da shi, ita ce damar da Allah ya ba mu. A wannan gabar a wajibi ne mu yabawa gwamna ƙwarai da gaske, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ga namijin ƙoƙari da i wajen cika alƙawarrukan da iwa wannan bawan Allah, wanda ɗaya ne ya rage, wanda kuma shi ma muna da yaƙini, muna ma kuma gani ana yi, shine tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka yi laifin. In ka ɗauke wannan, babu abin da gwamna bai cika ba. Kuma wannan ma ba gwamna ne zai yanke ba, kotu ce, kuma mun gani ana zuwa kotu. Ba a bazzancen an daina zuwa kotu ba, shi yasa ma ba mu ƙara magana a media kan cewa ina aka kwana ba, saboda muna kallo ana duk sanda aka je kotu muna ganin labari. Gwamna yawa wannan bawan Allah alƙawari na kawo ɗauki. Ko shakka babu, in mutum bai da ƙarfin lokacin da wannan abin ya samu wannan bawan Allah, abin da na fara kira shine ai maza a je a same shi ma a zauna kusa da shi, kai ya kashe kansa. Duk imaninka, in kaddara ta zo za ka iya kashe kanka ma baka sani ba akan wannan abin, ko mutum ya haukace, kwakwalwa ta ƙi dawowa daidai. Ma bawan Allah ya nuna ƙarfin tauhidi da haƙuri, kuma gwamna ya kai man ɗauki a lokacin da ya dace, ya yi man maganganu wanda na kwantar da hankali ne. 'Yan siyasa suna iya yin wannan maganganun domin kwantar da hankali, kuma ba za su faɗa abin da suka faɗi ba. To amma gwamna ya faɗa, ya kwantar mar da hankalin, sannan kuma ya cika. Idan ba za mu yaba wannan aikin alkhairin ba, to duk da gwamna ya zame muka zo midiya muka ce gwamna a nan gurin bai kyauta ba, to sai ya zama kiyayya ce muke bin sa da ita, ba alkhairi ba. A wannan muna yaba wa gwamna, muna gode ma ƙwarai da gaske, kuma haka ake fata a ga idan mutum ya alƙawari ya cika. Kuma ina nan da godiya ta musamman da zan zo da ita gurin gwamna, wanda ina fatan wannan tana nan tafe, shine na ga shirye-shirye na ƙaddamar da titin Minjibir zuwa Ungogo. A wannan bidiyon da na fi ambaci Malam Haruna ya yi kaɗan na nuna iya girman godiyar da nake so in aika wa gwamna. Wataƙila sai dai in mata bidiyo na daban, saboda yanda gwamna ya nuna bai raina mu ba, bai ɗauke mu yara wanda ba san abin da suke yi ba, har za mu iya kira, mu ƙara kira, mu ƙara kira, gwamna ce bari ya waiwayo ya ji maganar wa'annan mutanen, ya ga in abin da ya dace ne suke faɗi ya aikata. Wanda gwamna ya kai matsayin girman da zai iya raina magana daga gurin yara irin mu, amma ya nuna cewa maganar fita da muhimmanci, abin da ya dace za a kalla. Mun gani titin Minjibir zuwa Ungogo, wanda na sha faɗa tun muna yara muna gara taya muna wasan ruwa akan wannan titin. Ba wani gwamna da i gwamna a jihar Kano wanda bai mana alƙawarin wannan titin ba amma bai cika ba. Tun daga Minjibir zuwa Ungogo, duk garin da yake da alaƙa da wannan hanyar, idan Abba i wannan titin, ko mutum ba zai zaɓe shi ba, ba na jin ɗan halak mutumin kirki zai iya zagin sa. Ita ce magana ta gaskiya. Matsala ɗaya ce, ya zama gwamna ya ƙaddamar da aikin ne saboda kakar siyasa ta mazo, a dinga jan ƙafa, a dinga wayo da dabara. Wannan duk na baya sun yi. Eh, sosai kuwa. Wallahi wannan ba wai shagube nake na siyasa ba. Na san gwamna tun ban da wayo ma ya san da labarin hanyar, kuma na san abin da nake faɗin na baya sun yin, gwamna ya iya tuno ma wa'inda suka yi. Wani sakaran zai iya cewa ko dai dabara nake. A'a, shi yanzu gwamna in ya ga wannan saƙon yana ma iya tuno irin yaudarar da aka yi akan titin, wataƙila ma ya fi ni sanin a ofis ɗin da aka tsara yaudarar. To idan haka, idan aka zo aka ce an kaddamar da hanya, ai an ga Turawa farar fata suna ta auna hanyar, amma aka dinga jan kafa titin da mun san A wata 3, wata 4 za a iya gamawa, wata 6. Idan muka ga cewa ko rabi ba a yi ba har zaɓe ya zo, to kaga a wannan gabar ina ganin mu ko mun ci amanar mutanen wannan yankin in mu fito mun ankarar da su abin da ake so a yi musu ba, tunda na san mutumin ƙauye an mar an ƙare mar, amma aka zo za a ƙare mai, in baka ankarar da shi ba, ba zai gane ba. Da haka muna godewa gwamna akan wannan. Lalle za mu zo da godiya ta musamman akan wannan aikin hanyar, kuma muna roƙon 'yan kwangila su yi abin da ya dace, domin wannan hanyar za a yi ta akan idan mu 'yan midiya. Idan an ce a yi ta 'yanci kaza, wallahi ko 'yanci ko rabin 'yanci ka rage akan 'yancin da mun san shi muka gani a intanet an bayar, za mu zo mu yayata duk abin da za a yi wanda yake na ha'inci ne akan wannan titin, saboda an ga mutanen ƙauye ne. Wallahi akan idan mu za a yi. In aka fara wannan aikin, bayan da za a yi aikin sati ɗaya ban je na duba na ga abin da ake yi shine abin da aka bayar ba, saboda irin titin da ake wa mutanen ƙauye na renin hankali, kafin a gama ƙarshen farkon har ya fara watsewa. Wannan in haka za a yi, za mu ringa yayata. Mun san gwamna ba zai taɓa ba da wannan aikin na ha'inci da rufa-rufa ba, sai dai 'yan kwangila. To su ma 'yan kwangila muna yi musu kyakkyawan zato cewa za su yi abin da ya dace, amma dai su sani titi za a yi akan idan 'yan midiya. Ganin na faɗa muku, duk abin da za a yi wanda yake da alaƙa da ha'inci akan wannan titin, ba zan iya rufe shi ba. Midiya ta ba ta da amfani in na bari wannan titin ha'inci ya shiga, gwamna bai sani ba. Wani san gwamna ma zai sa ido, zai sa masu sa ido, shi ma watakila zai ringa zuwa yana duba. Amma dai ko shakka ba za mu yayata kamar yadda muke yayata alkhairin. Lallai idan aka san haka ya zo, ba za mu yi shiru ba.